Amma maganar da nake ma, har yau Alhaji Atiku Abubakar bai san mu ba. Ka ga yanzu Tinubu shine shugaban ƙasa, amma a yau ka ɗauko tafiyar Tinubu, sai kai saurin ganin Tinubu kafin ka je ga Alhaji Atiku Abubakar, saboda yaran Atiku Abubakar ba sa ganin mutuncin al'umma. Shi yasa suke ƙara ba da matsala a cikin tafiyar nan. To muna so mu a zo a gyara, a bai talaka dama, sannan mu je mu zauna da Alhaji Atiku Abubakar mu ƙara ba shi shawarwari akan wannan tafiya tasa. Eh to, ni dai ina tafa ne akan tafiyar mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Saboda gaskiya tafiyar Atiku Abubakar, in dai ba tsaya an yi tsari mai kyau ba, an yi gyare-gyare, to muddin ba za a taɓa zuwa inda ake so ba. Saboda shi Alhaji Atiku Abubakar, tafiyar tasa gaskiya akwai matsaloli da dama a ciki, saboda mun jima mana tafiyar Atiku Abubakar. Mun fara tafiyar nan ne tun daga Kano, Adamawa, Abuja, duk ba inda bamu je akan Atiku Abubakar ba. Kuma duk wani yaron Atiku Abubakar da yake Najeriya ya san mu, mun san shi. Mun je gunsa akan tafiyar nan, amma babu wani gudunmawa da suke ba mu. Shekaran wajen 15 muna tafiyar Atiku Abubakar, amma ba mu taɓa zuwa gun wani yaron ya ba mu gudunmawa ba, ko kuma ya kai mu gurin Atiku Abubakar domin mu gaya mishi irin uzure-uzuren da muke da su na wannan tafiya tamu ta Kano Youth Forum.
Amma tun sanda kuka fara har ya zuwa yanzu, a iya cewa ita wannan ƙungiya me yasa ba a jiyo a manta, musamman ma irin aikace-aikacen da take, ko a'a yunƙurin tarawa shi wannan a ɗan taliki ƙuri'u?
Eh to, gaskiya ne, mu ba abin da ba mu da shi na record. Akwai videos da muke da su, akwai abubuwa da muke wa Atiku Abubakar, irin su hula ne, pickup da riguna da muke duk muke raba al'umma, da kuma tallafi da muke rarraba mutane. To amma duk wanda zaka je gunshi a cikin yaransa tun daga Kano zuwa Adamawa, babu wanda zai ɗauka kai ka gurin Atiku Abubakar.
To anya ku kuna bin hanyoyin da suka kamata wajen gudanar da ayyukan?
To ai babu gurin wanda ba mu je ba. A Kano mun je gurin Alhaji Muhammadu Shuga Shuga, ya san mu, mun san shi, amma bai iya ba mu wani gudunmawa a tafiyar Atiku Abubakar ba. A Adamawa mun je gun Shak Arabo Jada, mun je mishi da tafiyar Atiku, bai ba mu gudunmawa ba, kuma ya gaza haɗa mu da Atiku Abubakar. Mun je gun Jauro Turaki, ya san mu, mun san shi, bai ba mu wata gudunmawa ba, kuma sannan ya mana alƙawarin zai kai mu gun mai girma waziri, amma bai haɗa mu ba. Mun je gurin Alhaji Jamilu Cokalin Adamawa, mun je mishi da abubuwa da muke a kan tafiyar waziri, amma ya kasa haɗa mu da shi. Mun je gun Biri Farare, da ƙarshe ma sai da muka je gurin ɗan gidan mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan shi Turaki, wata 6 iya yaudaran mu, ice mana yau, ice mana gobe zai haɗa mu da shi mai gidansa, baban nasu kenan Atiku Abubakar. Daga ƙarshe muka gaji muka dawo gida. To amma wannan tafiya muna so a tsaya a yi mata gyara. Wayannan na jikin Atiku Abubakar gaba ɗaya ba su da amfani. Muna kira ga Atiku Abubakar da lalle lalle zawo matasa cikin tafiyar shi. Wayannan mutane da yake tare da su gaskiya ba sa iya bashi gudunmawa, tunda za ga ran zaɓe fa ka je filin zaɓe fa ba wani wakili na Atiku a jikin a gurin irin polling unit ɗin da an kaje gurin akwatu ba zai ga gaba ɗaya a ce mutum ya neman takarar shugaban ƙasa amma babu wakilin shi a jikin akwatu. Kaga ai da matsala. Gaba ɗaya yaran Atiku da ina gaya ma ko mutum 100 babu wanda zai iya kawo maka shi. Amma wannan ƙungiya ta mu ta Kano Forum for Atiku Abubakar muna da mutum sama da 200,000, tunda ƙungiya ce for local government. Bacin Kano ma har irin su Jigawa suka ina su Bauchi, babu inda ba mu da mutane. Akwai Ambassador Aliyu bin Abbas, sanda iya tafiyar waziri sai da izo muka yi wani empowerment na mutum 500, naira 50,000 50,000 aka yi wannan empowerment din. Mu muka da kuɗin mu muka haɗa muka ba al'umma, mata da maza. Amma har yau Atiku Abubakar bai san mu ba. To shine muke kira ga Alhaji Atiku Abubakar, lalle lalle sai an zo an yi gyara a wannan tafiyar tashi. Muddin za a dinga tafiyar nan babu gyara, to an taɗuwa da matsala kenan, ba ita muke fata ba. Dole a zo a gyara, a ga me ya kamata a yi, a jawo matasa masu jini a jika wanda za su dinga zuwa su dinga gaya mutane waye Atiku, tunda duk Najeriya babu ɗan siyasa mai kyan zuciya Atiku Abubakar. Babu wanda yake da shi, wanda ba wanda yake da wani kamfani ko wata ma'aikata da za a ga sama da mutane 10,000, 20,000 suna amfana a 'yan siyasar Najeriya in ba mai girma Atiku Abubakar ba. Irin su Faro, ka kamfanin shi ne, akwai sama da mutum 50,000 a Faro suna amfanuwa da ita. Akwai Rico Gado, akwai Apti, akwai Gotel, duk ne mai girma Wazirin Adamawa ne Atiku Abubakar. Kuma akwai ma'aikatu da dama. To amma talaka ya kasa gane waye Atiku Abubakar, saboda su yaransa ba sa iya isar da sako na Alhaji Atiku Abubakar. Sun mai da shi kawai wa wani kamfanin su, in ya fito takara mai da su samu da Atiku, ba sa fatan kawai izo ya zama shugaban kasa, kawai mai da su samu su koma gefe, tunda suna tunanin
Idan aka ci gaba da tafiya a haka, Yaya ka takarar Atiku Abubakar ta shekarar 2027 za ta kasance?
Eh to, wannan shine an ga fito muke kira daga babban murya, saboda wannan guri da aka zo ya zama kamar die minute. Wannan shine last hope na Alhaji Atiku Abubakar. Dole sai an yi gyara, sai an zo an zuba matasa a guraren da ya kamata a zuba. Kuma shi Alhaji Atiku Abubakar iya maganar matasa, matasa zai ba su dama domin su zo su taya shi cikin neman wannan kamfen nashi da yake yi. To amma har yanzu an ibe matasan dama. In ka je za ka ga tsofaffi ne suka kewaye shi. Kuma tsofaffin nan, ina mai ƙara gaya ma, babu wanda zai iya fito ma da mutum 100 a yaran Atiku Abubakar. Ni duk wani yaran Atiku da yake Najeriya ya san ni, na san shi. Na je mara tafiya Atiku da ƙungiyar mu ta Kano Youth Forum, amma sun kasa ba mu irin goyon bayan da muke buƙata, kuma sun kasa haɗa mu da Atiku Abubakar domin mu je mu zauna da shi mu yi maganganu wanda za a ƙara jawo hankalin talakawa, a nuna musu wane ne Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar mutumin kirki ne.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, ina kira ga mai girma Wazirin Adamawa, lalle lalle waɗannan yara nashi na jikin shi da gaggawar ajiye su, ya ebo matasa wanda za su iya taimaka mishi, saboda ba sa iya bashi wani gudunmawa. Duk wani yaron Atiku ya san ni, na san shi, amma maganar da nake ma, har yau Alhaji Atiku Abubakar bai san mu ba. Ka ga yanzu Tinubu shine shugaban ƙasa, amma a yau ka ɗauko tafiyar Tinubu, sai kai saurin ganin Tinubu kafin ka je ga Alhaji Atiku Abubakar, saboda yaran Atiku Abubakar ba sa ganin mutuncin al'umma. Shi yasa suke ƙara ba da matsala a cikin tafiyar nan. To muna so mu a zo a gyara, a bai talaka dama, sannan mu je mu zauna da Alhaji Atiku Abubakar mu ƙara ba shi shawarwari akan wannan tafiya tasa.